Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafata ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa ba'd, ya yan uwa, muna maku sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna kuma yi maku barka da yau, barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka na Shehu Bango TV. Sannan kuma muna maku barka da safiyar Juma'a kamar yadda aka sani insha Allah. Kamar yadda aka saba a kowace Juma'a insha Allah muna fito da goron Juma'a. To wannan Juma'ar ma gashi Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai ya ba mu ikon fitowa da wannan sirrin Juma'a, wannan goron Juma'a na sirrin Ayatul Kursiyu kashi na uku kenan. Kamar yadda aka sani a wannan gida mai tarin albarka wanda kowa ke tare da mu ya san yadda muke tafiyar da al'amura a wannan gida mai tarin albarka akan taimako da magunguna da laƙunƙuna dai da sauransu gaba ɗaya. To ya 'yan uwa, yau ma gashi mun fito da sirrin Ayatul Kursiyu. A wannan sirri na Ayatul Kursiyu yanda ake aiki da shi, ana so ga wanda yake da shago ko masana'anta ko a ɗaki ko a cikin gida ko a waje dai wanda ake kasuwanci, domin tsoro ko kuma gudun 'yan damfara, Allah zai kiyaye mutum akan wannan lamari. Za ka rubuta Ayatul Kursi ƙafa uku a farin ƙyalle. Idan aka rubuta Ayatul Kursi ƙafa uku a farin ƙyalle, sai a naɗe ta, sai a naɗe shi a ƙudundune ya koma kamar laya, sai a sa abin naɗe laya a zare ko abin kaɗi, zaren nan na kaɗi, sai a naɗe laya da shi. Sai a sanya a cikin shago ko a cikin gida ko a cikin ɗaki. Ana yin wannan sirri ne domin gudun madamfara ko wasu maƙetata a cikin kasuwanci, wanda kowa ya sani ana samun irin wannan. Kana masana'antarka sai irin masu yaudarar nan su zo su damfare ka kuɗi ko su ƙwatan maka ko su amsan maka wani abu, ƙarshe abin kuɗin sun tafi. To ana yin shi ne haka in ka sanya a cikin shago domin gudun irin waɗannan, ko kuma gobara, ko kuma ko gobara, ko kuma abin da ke abin nan, wanda ke nan irin ɓarayi haka masu shigowa cikin gida. To Allah zai tsare maka a wajenka ko gidanka ko ɗakinka insha Allahu. Kamar yadda aka sani, wanda bai gane ba ana iya tuntuɓar mu ta wannan namba a WhatsApp domin mu ma mutum cikakken bayani yadda zai gane. A yanayin muryata da take shaƙewa a yanzu saboda yanayin mura, an ɗan fara sanyi a yankin da muke, to ainihin Ƙila wani zai ce bai fahimci bayani na ba. To za a iya tuntuɓar mu ta wannan namba. Idan dai aka aikata wannan sirri insha Allahu kamar yadda muka yi bayani, to mun san insha Allahu ba sai ka ce kana buƙatar wani abu ba insha Allahu. Don abin da ke faruwa, in an turo sirri ba kowa ke tsaya ya ji daga farko har ƙarshe ba, sai mutum ya ce bai gane ba. To muna fatan Allah ya taimaka mana, Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi. Sannan kuma kamar yadda aka sani, muna ta ƙoƙarin mu fito da babban sirri domin fa'idantuwa a kan dafa'i. To yana nan muna ƙoƙarin fitowa da shi, sirrin dafa'i wanda dafa'i ne babba insha Allahu, wanda za mu fito da shi a sati mai zuwa insha Allahu. Wanda duk ya gani to ana roƙo kuma ya taimaka ma 'yan uwa like and share. Kada dai a manta, ita Ayatul Kursi yadda ake rubuta ta ƙafa uku ne a farin ƙyalle. Sai a naɗe a laya a rataya a shago ko kasuwa, ko shagon kasuwa. To insha Allahu. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin mun fito da wani sirrin domin ganin 'yan uwa mun fa'idantu gaba ɗaya. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Masha Allah. Bisalam, sai Allah ya kai mu. Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah.